Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kaninsu, haɗaɗɗiyar daular Larabawa ta ɗage haramcin baiwa 'yan Najeriya biza. Shugaba Tinubu ya naɗa na Kande a matsayin mai bashi shawara na musamman a ɓangaren fasahar zamani. A labarin ƙetare kuwa, adadin mamata sakamakon girgizar ƙasar Morocco ya zarta 2,800. Sai kuma a fagen wasanni, inda za mu labarta muku cewa an dakatar da Pogba kan zargin shan abubuwan ƙara kuzari. To kanin labaran kenan, yanzu ga cikakkunsu, mai karatu Suleiman Hassan. Da fatan za a yi mana aikin gafara saboda rashin zuwan labaran kan lokaci sakamakon matsalar lantarki, wato matsalar na'ura da muka samu. Ga cikakkun labaran. A wata gagarumar nasara da aka samu a fannin diflomasiya, haɗaɗɗiyar daular Larabawa wato UAE a turanci a taƙaice ta ɗage haramcin biza da ta ƙaƙaba wa 'yan Najeriya. Wannan mataki ya biyo bayan wata muhimmiyar ganawa da shugaba Bola Tinubu na Najeriya ya yi da shugaban ƙasar haɗaɗɗiyar daular Larabawa Muhammad bin Zayed Al Nahyan a Abu Dhabi. A yanzu kamfanonin jiragen sama na Etihad da na Emirates za su dawo da jigila da tashi da saukar jiragen saman su zuwa Najeriya ba tare da sanyawa gwamnatin Najeriya wasu wajibai na kuɗi nan take ba. Sanarwar waɗannan yarjejeniyoyi, wato labarin waɗannan yarjejeniyoyi biyu, ya fito ne a wata sanarwa a hukumance daga fadar shugaban na UAE bayan ganawa da Tinubu ya yi da takwaran aikinsa na wato Al Nahyan a ranar Litinin. A jawabinsa, shugaba Tinubu ya bayyana jin daɗinsa ga kyakkyawar fahimta da ya samu daga shugaban ƙasar UAE da kuma yadda suke da niyyar inganta dangantakar ƙasashen biyu. Farin ciki da murna ya dabaibaye zukatan Jasawa da ma sauran al'ummar jihar Filato da Najeriya baki ɗaya, sakamakon naɗin cancanta da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi wa wato mataimakin Farfesa Dr. Salihu Ibrahim na Kande a matsayin mai bashi shawara ta musamman akan fannin harkokin tsarin fasahar na'urar zamani ta ICT. Dr. Salihu Ibrahim na Kande dai haziƙin matashi ne haifaffen cikin garin Jos, wadda ya samu digirin farko a fannin ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa wato computer science, inda ya kammala da takardar shahada mafi kyautatuwa wato first class a jami'ar Brunel da ke ƙasar Birtaniya. Kazalika a wannan jami'a ya yi karatun digiri na biyu da kuma digirinsu na uku. Kazalika ya samu horo na musamman da satifiket daga jami'ar Harvard da ke Birtaniyar. Dr. Salihu na Kande dai ya kasance wato zakaran gwajin dafi da ya fara rattaba sunan shi cikin littafin tarihi, inda ya fara kasancewa wadda ya zamto dakta a shekaru 24 rak a wato kafatanin arewacin Najeriya. Gabanin naɗin cancantar da aka yi mishi, Dr. na Kande ya taɓa zama lakcara a jami'ar Baze da ke Abuja da kuma jami'ar Apti American University da ke Yola, inda daga bisani ya koma jami'ar Sheffield da ke Birtaniya, yayin da a yanzu haka kuma yake kan koyarwa a jami'ar Manchester University da ke ƙasar ta Birtaniya gabanin wannan naɗi da shugaba Tinubu ya yi masa. Bugu da ƙari, Dr. Nakande ƙwararre ne kuma jajirtacce a wannan fanni, wannan hakan wadda hakan ne ya sanya ya kasance zakaran gwajin dafi da ya cancanci wannan mukami. Da yake taya shi murna a shafin shi na Facebook, Ahmad Tijjani na Kande, wadda babban wane ga Dr. Salihu na Kande, ya yi fatan Allah ya bashi ikon sauke nauyin da aka ɗora masa tare da bayyana murna da fatan alheri a gare shi. Dr. Salihu na Kande dai shine ɗa na biyu ga Honorable Alhaji Ibrahim da Suki Salihu na Kande, tsohon ƙaramin ministan harkokin watsa labarai na tarayyar Najeriya, A gwamnatin tsohon shugaban ƙasa marigayi Umaru Musa 'Yar'aduwa, kuma shine ma'assasin tashar Unity TV da rediyo da ke birnin Jos ɗin jihar Plateau. To, ma'aikata da dukkanin hukumomi a nan tashar Unity TV suna taya Dakta wato na Kande murnar wannan naɗi. A fannin tsaro kuwa, rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta kashe wasu mutane huɗu da ake zargi da garkuwa da mutane tare da cafke wasu 13 a wani sumame da ta kai a sassan jihar daban-daban. Da yake bayyana hakan a lokacin da yake gabatar da waɗanda ake zargin, muƙaddashin kakakin rundunar ASP Munir Hassan ya shaidawa manema labarai cewa an kashe waɗanda ake zargin ne a yayin da aka yi artabu da su a sassa daban-daban na jihar ta Kaduna. Wasu daga cikin kayayyakin da aka kwato daga hannun waɗanda ake zargin sun haɗa da bindigogi ƙirar AK-47 guda biyu da babura guda biyu da ƙunshin harsashe guda 15 da kuma buhun tabar wiwi. Kakakin 'yan sandan ya bayyana cewa za a gurfanar da waɗanda ake zargin a gaban kotu da zarar an kammala bincike. Ƙungiyar likitocin Najeriya reshen jihar Filato ta magantu game da likitan da ake zargi da cire sassan jikin mutane a asibitin Murna Clinic and Maternity a Jos da aka fi sani da asibitin Yalo da ke 'yan shanu a birnin Jos ɗin, babban birnin jihar Filato, cewar samsam ba shi da wata alaƙa da likitanci ko ma ƙungiyar baki ɗaya. Cikin wata sanarwa da ƙungiyar ta wallafa ga manema labarai a ranar Litinin 11 ga watan Satumban nan na shekarar 2023, wadda kuma ke ɗauke da rattaba hannun shugaban ƙungiyar na jiha Dr. Bafigan Williams Audu da jami'inta na watsa labarai Dr. Istifanus Bintun Bako, sun sanar da cewa wanda ake zargi da cire sassan jikin mutane, wato Dr. Nu Kekere, wadda aka fi saninsa da Yalo, samsam ba shi da wata alaƙa da likitanci, kawai shigar burtu yake yi inda yake fakewa da inuwar likitoci, alhalin kuwa shi na bogi ne. A saboda haka ne ƙungiyar ke kira ga al'umma da su kwantar da hankulansu, yayin da kuma suke kira ga 'yan sanda da su ci gaba da aiwatar da binciken da ke kan wakana domin kawo ko kuma lalubo bakin zaren wannan matsala. Idan mai kallo zai iya tunawa dai, a baya-bayan nan ne jami'an 'yan sanda reshen jihar Plateau suka cafke Nu Kekere wato Yalo tare da ƙarin wasu likitoci guda biyu da ake zargin su da haɗin gwiwa wajen cirewa Mrs. Kehinde Busari koda, kamar yadda mijin matar Kamaru Busari ya tabbatar wa wakilinmu na tashar Unity TV da Rediyo Musa Usman Ɗanbaba da ke bibiyar wannan lamari tun daga farko. Kuma a yanzu haka muna tare da abokin aikin da ke bibiyar wannan lamari, Musa Usman Ɗanbaba. Malam Musa, barka da shigowa ɗakin watsa labaran.
Na'am, Suleiman Hassan da masu kallon tashar TTV, barkanmu da wannan lokacin.
To, a daidai wannan lokaci, a me ake ciki game da wannan batu na likitan da aka kama da zargin cire sassan jikin ɗan adam a nan birnin Jos ɗin jihar Filato, kasancewa kusan kwanaki 4 ko 5 yanzu kana bibiyar wannan lamari?
Na'am, to kamar yadda labarai suka wakana tun daga ranar Juma'a, idan masu kallo ba su mance ba, sanannen al'amari ne batun zargi da ake ma shi wannan likita wato Nuwa Kekere a kan cire ƙodar wata mata da sanadiyyarta ne aka fara gabatar da wannan bincike. Kama yanzu su hukumar 'yan sanda, duk da cewa sun magantu a shekaran jiya kenan da daddare, sun tabbatar da cewa lallai wannan likita da ake zargi da aikata wannan aika-aika yana hannunsu. A duba da kuma wannan labari da ka gabatar, daga baya za ka ga ita kanta ƙungiyar likitoci ta ƙasa ta ƙaddamar da bincike na musamman, kuma har yanzu haka a rahotannin da muke samu suna ci gaba da bibiyar wannan al'amari, inda suke ƙara tabbatar ma da jama'a cewar su kwantar da hankali, sannan za su ci gaba da bincike, kuma suna ƙara shawartar hukumar 'yan sanda da su tabbatar sun wato yi abin da ya kamata akan wannan al'amari. Sai dai kama yanzu shi wannan likita da ake zargi, wato shi Yalo, ya ana zarginsa da kamar ya haukace, kamar yadda rahotanni suka bayyana a jiya Litinin kenan, inda ni kaina ganau ne na garzaya har nan asibitin jami'ar koyarwa na Jos University Teaching Hospital da ke Lamingo, inda aka kai shi sashen lura da mahaukata. Amma akwai wadatattun jami'an tsaro a wajen, kuma rundunar 'yan sanda ta tabbatar da cewar ba za ta yi lagwalagwa akan wannan al'amari ba. A ɓangaren kuma ita matar da aka cire ma ƙoda, ita ma duk da cewa yanayin lafiyar na cikin halin ha'ula'i, mai gidanta da sauran ƙungiyoyin rajin kare hakkin bil'adama da wasu ƙungiyoyin addinai a yanzu haka da lauyoyi suna ta ƙoƙarin bibiyar wannan al'amari. Kasancewar ka san ire-iren wannan abubuwa sun saba faruwa a cikin al'umma, idan aka fara wani bincike akan wani muhimmin al'amari, musamman idan ya ɗan shafi waƴansu manyan mutane, duba da irin maƙudan kuɗin da ake ta yin za a bayar kamar yadda aka fara zargi a farkon wannan rahoto, sai ka ga binciken ya zo ya mutu ma baki ɗaya. To da wannan ne su kansu al'umma ake ta yin kiraye-kiraye gare su, musamman wanda suka san an taɓa yi musu tiyata a wannan asibiti ko kuma fiɗa, da su tabbatar sun je an musu scanning a wasu asibitoci na daban domin su tabbatar da lafiyar dukkanin wasu sassan jikinsu Ko akasin haka.
Ko akasin haka.
Idan suka samu makamancin wannan rahoto, ita kanta hukumar 'yan sanda ta sanar da cewa ƙofar ta a buɗe take, za su iya zuwa su gabatar mata da ƙorafi domin a ɗora akan wannan zargi da ake ci gaba da yi ma wannan mutum. Kazalika kuma an samu nasarar cafko ƙarin waɗansu likitoci guda biyu waɗanda a binciken 'yan sanda kama yanzu ya nuna cewar tare da su suke yin haɗin gwiwa da wannan likita da ita ƙungiyar likitocin ta ƙasa ta baranta kanta da shi wajen aikata wannan aika-aika.
Malam Musa, dab da za mu shigo ɗakin watsa labaran nan, wasu rahotanni sun fito da ke cewa bayan nuna alamu na taɓin hankali da shi wannan likita da ake zargi ya yi, 'yan sanda sun yi amfani da wasu hanyoyi na ƙwarewar aiki wajen tabbatar da cewa ya tabbatar musu cewa lafiyar shi ƙalau. Ko kana da wannan labarin, me ake ciki zuwa yanzu?
Kama yanzu ka san duk wani labari zargi ne ma damar ita hukumar 'yan sanda ba wai ta faɗe sa a hukumance ba.
Bata tabbatar ba.
A kakakin rundunar 'yan sandan jihar Plateau shi Alfred Alabo, muna da kyakkyawar jituwa da masaniya akan duk wani hali da ake ciki, domin haka ne ma suka kira ga 'yan jaridu da su taimaka musu wajen ƙaurace ma ci gaba da yayata dukkan wani jita-jita in har ba wai su ne suka ji wannan labarai kai tsaye daga gare su ba. Musamman ma ga su 'yan jaridan da suke da kusanci da hukumar 'yan sandan da suke samun rahotanni akai-akai akan halin da ake ciki akan wannan al'amari. To lallai zan iya ce ma kai tsaye dai bani da masaniya akan wannan labari, amma muna tabbatar masu kallon mu za mu ci gaba da bibiyar wannan al'amari har ganin cewa an lalubo bakin zaren kamar yadda su kansu a hukumar ƙungiyar likitocin ta ƙasa ta kira a cikin sanarwar da ta fitar.
To a Musa Usman ɗan Baba, barka da aiki. Masu kallo na tashar Unity TV, abokin aikinmu kenan Musa Usman ɗan Baba da ke bibiyar wannan lamari na zargin wato cire sassan jikin ɗan adam da ake yi wa wani likita da aka ce na bogi ne a nan birnin Jos ɗin jihar Plateau da ke tsakiyar arewacin tarayyar Najeriya. Labaran namu zai ci gaba. Wani kwale-kwale makare da fasinjoji ya kife a garin Gurin da ke ƙaramar hukumar Fufore ta jihar Adamawa. A cewar wata majiya, waɗanda abin ya ritsa da su galibi mata ne da ƙananan yara waɗanda suke kan hanyarsu ta dawowa daga gona da kuma bikin suna lokacin da kwale-kwalen ya wato na katako ya nutse da su. Babban sakataren hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar Adamawa, Dr. Muhammad Suleiman, ya tabbatar da faruwar lamarin, inda Dr. Suleiman ke cewa lamarin ya faru ne da wato tsakar ranar Litinin kuma ana ci gaba da aikin ceto. Wannan na zuwa ne sa'o'i 48 bayan da mutum takwas suka mutu a wani hatsarin jirgin ruwan a Rugange da ke ƙaramar hukumar Yola ta Kudu a jihar Adamawan. Wani mazaunin yankin ya ce za a iya hana aukuwar lamarin idan fasinjoji suna amfani da rigar ceto tare da bin wasu matakai na kariya. Hukumar kula da yanayin samaniya ta Najeriya wato NIMET ta yi hasashen samun ruwan sama kamar da bakin ƙwarya gami da tsawa daga yau Talata har zuwa ranar Alhamis a faɗin ƙasar nan. Hasashen yanayin da NIMET ta fitar a Abuja ya ce akwai yiwuwar samun yanayin hadari wato hadari mai ƙarfi a ranar Talata da kuma raguwar hasken rana a yankin arewacin ƙasar nan. Hasashen ya kuma ce ana iya samun ruwan sama da tsawa da safe a wasu jihohin arewa kamar Adamawa, Taraba, Sokoto, Zamfara, Katsina, Kebbi da kuma Kaduna.
Sannan da rana mai yiwuwa za a iya samun ruwan sama da tsawa a sassan jihohin Bauchi, Gombe, Adamawa, Taraba da kuma Kaduna. A jihohin kudu na kusa da teku kuma mai yiwuwa za a samu ruwa da tsawa da safe a jihohin Osun, Oyo, Ekiti, Ogun, Lagos da kuma Akwa Ibom da Rivers da Bayelsa, haɗa da jihar Cross River. A ranar Laraba, yankin Arewa zai iya fuskantar baƙin hadari da disashewar hasken rana inda hukumar ta yi hasashen samun ruwa da wato tsawa da safe a sassan jihohin Adamawa, Taraba da kuma Gombe. Sabuwar gwamnatin jihar Zamfara ta Gwamna Dauda Lawal ta ce sam ba za ta bi sawun tsohuwar gwamnatin Bello Matawalle ba wajen yin sulhu da 'yan bindiga. A cewar sabuwar gwamnatin ta bakin kwamishinan yaɗa labaru na jihar Manir Mu'azu Haidara, bin tsarin sulhu da tsohuwar gwamnatin ta yi ya janyo wato ƙara taɓarɓarewar tsaro a jihar. Haidara ya bayyana haka ne yayin taron manema labarai a birnin tarayya Abuja. Ya ƙara da cewa sabuwar wato gwamnatinsu za ta yi garan bawul ga dukkanin matakan tsaro da tsohuwar gwamnatin ta buge a kansu, da cewa ba za su haifar da wani sakamako mai ma'ana ba. Sabuwar gwamnatin ta ce mukamin ko kuma mukamin ƙaramin ministan tsaro da aka baiwa Bello Matawalle bai tsole mata ido ba. Tana mai cewa tun a kujerar gwamna ma bai taɓuka komai ba ta fuskar tsaron. Sai dai kuma a yayin martaninsa, kakakin tsohon gwamna Bello Matawalle, Zailani Baffa, ya ce ko gobe suka samu dama sai sun dawo da batun yin sulhu da 'yan ta'adda. To a labarin ƙetare kuwa, ƙwarin gwiwar samun ƙarin mutane a ƙarƙashin ɓaraguzai sakamakon girgizar ƙasar da ta faru a Morocco na ci gaba da ja baya, yayin da adadin mamata ya kai 2,800. Wannan ita ce girgizar ƙasa mafi muni da ƙasar ta taɓa gani a tarihinta, la'akari da yawan mutane da suka mutu da kuma dubbai da suka jikkata. Kafar talabijin ɗin ƙasar ta tabbatar da mutuwar mutane 2,862, sai kuma wasu 2,562 da suka gamu da munanan raunuka. Masu aikin ceto na ƙasashen duniya da suka isa ƙasar sun koka da yadda laka ke hana aikin ceton yin sauri. To a wani labarin ƙetaren kuwa, shugaban ƙasar Koriya ta Arewa Kim Jong-un ya isa Rasha don ganawa da wani wato domin yin wani taro da takwaransa Vladimir Putin, yayin da ya samu rakiyar manyan masu bashi shawara kan ƙerawa da kuma tabbatar da cewa ƙasar ta mallaki makaman nukiliya. Bayanai sun ce shugaba Kim Jong-un ya wato shiga Rasha ne ta jirgin ƙasa don halartar wannan shu'umin taro, kamar yadda ƙasashen yammacin duniya suka kira shi. Duk da babu wani cikakken bayani akan dalilin wannan ziyara ko kuma abin da za su tattauna yayin ganawar, amma ana zargin watakila ba za ta rasa nasaba da neman goyon bayan Rasha wajen tabbatuwar samun makamin nukiliya da ƙasar ta daɗe tana nema ba. Ta cikin wata sanarwa da fadar Kremlin ta wallafa ta intanet ta ce, shugaba Putin ne ya gayyaci Kim kuma za su gudanar da wannan ganawa cikin 'yan kwanaki masu zuwa ba tare da bayyana takamaiman rana ko wajen da za a yi ganawar ba. Tuni dai ƙasashen yammacin duniya suka fara nuna shakku game da wannan ganawa da suke ganin za ta iya shafar manufofinsu, musamman kan samar da makamin nukiliya ko kuma yaƙin da Rasha ke gwabzawa da Ukraine. To a labarin wasanni kuwa, hukumomin ƙwallon ƙafa a Italiya sun dakatar da ɗan wasan Juventus Paul Pogba, wadda aka zarge shi da amfani da kayan ƙara kuzari. Hukumar da ke yaƙi da masu shan kayan ƙara kuzarin a wasanni wato NADO Italiya ce ta sanar da cewa gwajin da ta yi wa ɗan wasan ya nuna burbushin sinadarin testosterone mai ƙara kuzarin maza. A ranar 20 ga watan Agusta aka yi wa Pogba gwajin bayan karawar da Juventus ta yi da Udinese. Ko da yake bai buga wasa ba, amma yana zaune a benci. Yanzu hukumar ta Nado Italiya ta dakatar da ɗan wasan mai shekaru 30. Sai dai za a sake wani gwajin na biyu domin tabbatar da gwajin farko. Idan kuma har aka samu Pogba da laifi, to zai iya fuskantar wato haramcin buga wasanni na tsawon shekaru 4. A wani labarin na daban, ɗan wasan Ingila Johnson wato Jadon Sancho mai shekaru 23 Na iya barin Manchester United bayan gaza daidaitawa a wata tattaunawa da kocinsa Erik ten Hag, abin da ya kai ga an samu rashin jituwa tsakanin ɓangarorin biyu. To, iyakacin labaran da muka yi wa mai kallo tanadi kenan a daidai wannan lokaci daga nan tashar Unity TV da ke birnin Jos ɗin jihar Plateau a tsakiyar arewacin tarayyar Najeriya. Amma kamar yadda muka saba tunatar da ku, za a iya bibiyar shirye-shiryenmu domin kallon su a kafafenmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram da sauransu, duk at Unity FM TV. To, a madadin kowa da kowa, musamman abokan aiki na sashin labaru da al'amuran yau da kullum, ni Suleiman Hassan da na karanto nake mana fatan alheri, mu kasance lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.